Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe. Kashi na 20. Shirwa Aisha Farida ta yi ba tare da ta kalle sa ba, ta juya kanta. Muryarta ta ji yana cewa, "Amsa nan." Jiyowa ta cikin sauri tana kallon ƙaramin kwaf ɗin da ke ɗauke da ice cream. "Wow, thank you ya Aryan." Juyawa yana kallon hanyar gabansa tare da cigaba da driving ɗinsa. A hankali ya furta, "Wace ce wannan matan? Ya aka yi ta san ni, ta san rayuwata har ta iso kamfani na?" Hali ya furta cikin wani irin jin ɗaci da zafin rai. Ta yi baki Aisha ta yi a zuciyarta tana cewa, "Kwaratanka ne mana." Shigowar kira ne ya sa ta saurin kallon wayarsa da ke kusa da ita. Suna Aslam ta gani, wanda ɗazu tunanin shi ta gama da kuma son ganinsa. Amma a wannan lokacin har ya katse bai ɗaga ba. A haka har suka kai gida, Aslam na kiran wayarsa yana ƙin ɗagawa. Daga ƙarshe ne ya turo masa saƙon, "Zan zo gida yanzu. Fatan baby na tana cikin ƙoshin lafiya. Ka kula min da ita sosai." Kallo ɗaya Aryan ya yi saƙon yana ɗago da lulu idanunsa suna kaɗawa da na Aisha, wacce ta yi sauran ficewa daga mota. "Ke!" ta ji ya kira ta. Cak ta tsaya ba tare da ta jiyo ba. Nan da nan awa ɗaya malamin Islamiyya zai zo. Nan da awa ɗaya malamin Islamiyya zai zo ya koyar da ke. Ki shirya. To, ta yi magana tana nufar cikin gida. Zaune Aisha Farida take a gaban malamin Islamiyya nan a can gefen farfajiyar gida. Yayin da sauran ma'aikatan kowa ke mamakin wai Aisha ce ta zama 'yar gida, wanda a da baya take cikin su masu aiki. Ana wulaƙanta su da cin mutuncin su. Fiƙihu yake mata babin tsarki, inda a nan ne yake mata faɗa akan samarin zamani tare da faɗa mata illolinsu. Gabanta ne ya hau faɗi, zuciyarta na tafasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kalmar da ta maimaita jin duk abin da malamin ke faɗa, babu ɗaya wanda Aryan bai yi mata ba. Saurin miƙiya ta tana na farfar ɗan Aryan, inda duk kira da malamin yake mata bata ji sa ba. Shiga ta bata same shi ba a falon. Wannan yasa ta saurin na farar sirrin ɗin shi. Kwance ta gan shi ya juya baya na kallon wani abu. "Ya Aryan," ta kira sunan shi cike da amsa kuwa. A miskilance ya juyo yana kallon ta tare da miƙewa tsaye. Da sauri ta nufosa tare da ɗaga hannun tana fara wanke fuskarsa da mari. Tas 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 har sau uku. Wani irin marayan kuka ta fashe masa da shi. "Aryan, ka cuce ni, ka cuce ni, mene maka? Yanzu malam." Kawai sai ta ƙara fashewa da kuka tana saka hannunta tare da dukansa ta ko'ina tana fuskar rigarsa da sai da ta yayyaga masa. "Na tsane ka." Wani irin rumtse ido wanda sai a yanzu ji tashin hankali a faracin nata. "Kuma yau zan bar cikin gidan nan, amma ka sani kafin na bari sai na faɗa wa mama duk abin da kai min." Juyawa ta yana mai saurin kai hannunsa yana riƙe ta. Idanunsa sun kaɗa sun yi ja. Aisha ta ji ya kira sunanta a cikin sanyin muryar da ba taɓa jin sa da irin ta ba. "Za ki tona abin da ke tsakanina da ke ne?" Hannunta ta kai tana damƙar rigarsa a cikin zafi da kuma matsanancin kuka take faɗin. "Me zai hana, mugu azzalumi baƙin kwarto? Amma kuma idan ya kasance ni ne ɓoyen masoyin ki fa?" Wani irin faɗuwa gaban ta yi, zare hannunta ta yi daga rigarsa da ta ci kwikwiye, wasu irin hawaye na rige-rigen fita mata. Baya ta tana zubewa a ƙasa, gwiwoyinta na haɗuwa da tiles ɗin wurin. Idanunsa ta gani ya kaɗa kamar abin tsoro. A hankali ta farta, "Ƙarya ne, kai ba ɓoyayyen masoyina ba ne." Tuno da yadda suke haɗa hannu ya sa ta miƙewa da sauri tana tsayawa a gabansa. Hannunta ta miƙa masa yadda ta saba, amma sai ta ji a wannan karan yana ware yatsunsa ɗaya bayan ɗaya kamin ya haɗa da nasa hannun. "Ɓoyayyen masoyina." Idanun Aisha Farida ne a wannan sa'ilin ya yi dulu-dulu na tsabar kuka da ta yi har ta gode Allah. Kuma har a wannan lokacin idanun nata ba su daina tsiyar da hawaye ba. Hannunsa ta kama tana masa kallon ƙwarilla na anya kai ne? Girgiza kai ta yi tana kankame hannunsa tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Kai ne ɓoyayyen masoyina, amma ka bar ni? Me yasa ka tafi baka dawo ba? Me yasa ka tsane ni a yanzu bayan ka san ni ce Aisha Farida? Me yasa ka lalata min rayuwa da tarbiyyar da mama ta bani tun ina karama?" Dafe kanta ta yi da ke sara mata, idanunta na ganin duhu, wanda ganin hakan ya sa shi saurin tallabota yana ƙoƙarin haɗa ta da jikinsa. Shi ne ce saurin yin baya. "Na tsane ka ya Aryan, ba na son ka, ba zan taɓa son ka ba har sai ka faɗa min dalilin ka na keta min haddi bayan kana tare da mazinata." Ta ƙare maganar cike da ƙaraji. Kallonsa ta yi, wasu irin zafafan ƙwalla na zuba mata. "Wai dama kai ne?
Ashe dama ɓoyen masoyi mama gaskiya take faɗa min akan kar na yarda da kowane namiji. Wannan abin da kai min shine mama ke yawan faɗa min lalata, wanda ban taɓa fahimta ba sai a yau. Mene maka? Kai min magana mana. Ta ƙare maganar a zafafe, idanunta na rufewa na komai zai faru ya faru. Gani ta ya tako zuwa gabanta a hankali, ya sunkuya a gabanta, gwiwoyinsa ya sanya a ƙasa yana haɗawa da tiles. Idanunsa ne ta ga yana fidda zafafan hawaye, wanda tunda take ko tashin hankali ba ta taɓa ganin sa a cikin irin wannan yanayi ba, amma kuma a yau ne yake hawaye. Aisha, kar ki ce ba kya sona. Tun baki iya faɗin kalmar so ba, ni ne na koya maki. Ko zuwa inda kike ne furucinki na farko shine. Saurin katse shi tana cewa shine ɓoyen masoyina, ina son ka, amma kuma a da baya ne, a yanzu bani da makiyin da ya wuce ka. Malamin can ya faɗa min komai, duk wanda ya min abin da kai min, bani da makiyin da ya wuce su a duniya. Rumtsa ido ya kansa yana sara masa, babu shakka a yanzu ya san ya ga likita, to zai iya ce masa jininsa ya hau ko ya yi ƙasa. Rumtsa ido ya da ƙarfi, hannunsa ya sanya yana goge mata hawayen fuskarta. Motsa labbansa yana cewa kansa tsaye, to mu yi aure. Aisha, za ki aure ni? Cike da jin zafi, duk da idan ta tuna alherinsa sai zuciyar ta yi mata babu daɗi. A'a, ni ba na son ka wallahi. Ɓoyayyen masoyi nake so, amma kuma a yanzu na fahimta kai ne, kuma ba zan taɓa son wanda ya lalata min rayuwata ba. Kwantar da murya ya ƙasa yana cewa Aisha, ba a son raina ba ne, ƙaddara ce, kuma sannan kamar taimakon ki ne a wannan lokacin. Sakin baki ta tana kallon sa, jin furucin taimako da ya ce ya sanya ta ɗago hannunta tana ɗaurawa aka, tana yanka uban ihu tare da faɗin, wayyo mama zai mun sharri. Hannunsa ya sanya yana damƙo ta tare da kwantar da ita jikinsa yana matse ta gam, hannunsa ɗaya yana rufe da bakin nata. Ni kika kira mazinaci bayan taimakon ki ne ma? Kan Aisha ne ya kulle. Taimako kamar ya kenan? Yana nufin ni ne na kawo masa kaina? Ni na ce ya lalata da ni kamar yadda sauran matan ke yi da shi, haka yake nufi? Ba kuma zan faɗa maki dalili ba, amma dole ki so ni, dole ki ki kowa. Idan na kuskura na ganki da wani da sunan su, gabaki ɗaya kamannin ki zan sauya. Tashi ki fice ki bani guri. Ya ƙare maganar yana miƙiya tare da miƙar da ita, yana nufar hanyar ficewa daga restaurant ɗin. Tsayawa ta tana kallon sa, idanunta na ci gaba da fidda ƙwalla. Kamar mai jinnu, gani ta ya tako inda take cikin sanyi, yana saka hannayensa tare da share mata wayan idanunta. Bana son kukanki, ki daina shi kin ji? Kallonsa take yi tare da tunani iri-iri, me ke faruwa ne? Muryar mama ya katse su, wanda ba su san lokacin da ta shigo ba, sai dai muryar ta da suka ji. Saurin jiyowa yana kallon mama kamin ya kalli Aisha da har a lokacin take kuka kamar ranta zai fita. Muryar mama ne ya kuma katse su tana cewa, na ga yanzu wucewarta da gudu ta yi fat ɗin nan a lokacin da suke karatu, me ya faru Aisha? Cike da matsanancin kuka ta buɗe baki tana shirin faɗa ma mama abin da ya faru, amma sai kallonta Aryan yana haɗa hannunta da nashi, idanunsa na kanta. Yadda ta ga tsantsar tashin hankali ya sa ta jin wani iri a zuciyarta. Mama, ɓoyayyen masoyi wai ta zo tana mun maganarsa, tana so ta gan shi. Cike da shan jinin jiki cikin kuma rashin gamsuwa da maganarsa, mama ta take dai tana cewa, ayya Aisha, ki ƙara haƙuri, za mu yi magana da ya Aryan akan ɓoyayyen masoyi na. Kafin mama ta ƙare maganar ne ta juya da gudu tana ficewa daga ɗakin. Kallon Aryan mama ta tana cewa, ban yarda da maganar ba, ban yarda da maganar ka ba Aryan, me ke tsakaninka da Aisha? Faɗa min yanzu na ji daga bakinka, idan kuma ka ƙi to zan ji yanzu daga bakinta ita. Kallon mama yana kai hannunsa tare da sawa a cikin sumar kansa, yana ɗan sosa sumar nasa. Wani irin ajiyar zuciya ya ja kamin ya ce, mama, ina mahaukacin mama, ina mahaukacin sa Aisha Farida. Mama, dan Allah ki bani aurenta, ta ce ba ta suna. Idanunsa mata kalla, nan take jikinta yayi sanyi. Kasa masa magana ta yi, tuno da maganar da ɗazu Yusra ta gama faɗa mata. Mama, ina son ya Aryan. Tsayawa ta yana kallonta tana kallonsa, kamar ta girgiza kai tana cewa, Aryan, wannan ba mai yiwuwa ba ce, ka cire soyayyar Aisha Farida a zuciyarka. Tana gama faɗa masa haka ta juya tare da barinsa a nan wurin a tsaye. Hannunsa ya kai na dukan bangon wurin tare da furta, momi, momi, ki ce ke ce kaɗai za ki iya karɓar min Aisha daga hannun kowata.
Ta so ni dole kuwa, komai zai iya faruwa da ni in dai ban mallake ta ba. Aisha, me yasa kika kasa yafe min? Ina soyayyar da kullum yake a zuciyarki a kaina? Daidai da rana ɗaya ban taɓa mafarkin wata ba da jin son kowa sai ke. Me kike nufi? Mahaukaci kika maida ni? Dole ki so ni, dole ki so ni. Duka maganganun yake tamkar zautacce. Bayan batar Aisha Farida kai tsaye fat ɗin su Maryamu ta nufa dan ta kasa nufar na mama. Hankalinta a tashe yake. To mene Aryan zai faɗa mata kuma? Tunda ta shiga ɗakin yaya Maryamu ta tadda babu kowa a nan ta kwanta ta ci kukanta har gari ya fara rufawa. Shigowar Maryamu ya sa Aisha Farida miƙewa jiki a sanye tana cewa, "Yaya Maryamu, bari na tafi sai da safe." Kwanciyar Sira take a saman ƙayataccen gadonta, idanunta na akan laptop ɗin gabanta da take karatun digital learning. Mami Libna ce ta shigo hannunta ɗauke da kofi tana faɗin, "Har yanzu dai baki fito ba Yusra? To ga kofi na ka miki." Juyawa ta tana muskutawa tare da fuskantar Momi, tana kai hannunta tare da karɓar kwaf ɗin tana furta, "Oh, thank you, Mom." Share fuskar Yusra Momi ta a zuciyarta tana tunanin kwalafaci irin na daɗin nasu da har yanzu ya kasa manta rai ɗaya da yake tsotsan shi bayan Allah ya bashi 'ya'ya har biyu, mace da namiji. "Momi, tunanin menene kike haka?" Yusra ta katse Momi Lubna wanda ta yi saurin sakin fuska tare da ƙaƙaro murmushin dole tana cewa, "Ba kuma Yusra, kawai dai ɗazu na lura kamar baki a cikin mood ne mai daɗi." Sauke ajiyar zuciya Yusra ta tare da kallon Hajjiya Lubna tana cewa, "Momi, irin wannan yarinyar wacce ba mamar ina wannan yarinyar wacce ba maman Aryan ta haife ta ba, wace take ma? Aisha ne ko Farida? Oho dai, ya isa Yusrat, kar na sake jin wannan maganar daga bakinki, don wannan sirri ne babba, babu wanda ya san Aisha ba yar Daddy Marshal ba ne, don haka mu ba ƙananan mutane ba ne ba, ki natsu." Wani irin kallon kofi ɗin hannunta ta yi, ji take kamar ta shekar a wurin don ɓata rai. "Momi, to kuna shirme ne ai, don ko soyayya ce tsakanin Aryan da kuma Aisha ɗin, kun san da haka?" Tsayawa Momi ce tana kallon Yusra kamar ta ce, "A Yusra, babu soyayya tsakanin su, idan kuma akwai to sai dai idan ita Aisha ke son Aryan ɗin, shi kuma ya san babu aure a tsakanin su." Jiya da kai Yusra tana cewa, Momi kenan, to dai suna soyayya, kuma a gaskiya ai da aure tsakanin su, a ƙaryar zance ne dai babu aure a tsakanin su, kuma ba zan bari haka ta faru ba saboda Momi ina son ya Aryan. Jin wannan furucin na Yusra ya sa Momi Lubna dariya tana cewa, Kin ga inda matsalar taki take kenan, da haka ki sa maranki ba sa soyayya, kin ji Yusra ta?" A wannan rana kuwa a dining table sam Aisha ta kasa haɗa ido daga ta Aryan, duk wayan da ya so da haka. Haka a washe gari da safe Nawaz ya zo gidan wuraren ƙarfe 10 na safe. Fitowa Aryan ya sa shi masa wani irin kallo, gaisuwar ma sama sama suka yi. Maganar mama ne ya sa shi fahimtar da Yusra suka zo, kuma wai ta je kirar masa Aisha. Da fara hanyar da zai sada shi da bedroom ɗin Aisha yi, inda da idansa bakin ƙofar ya ji muryar Yusra tana cewa, "Kina da labarin cewa ke tsintacciya ce? Kina da wannan labarin kuwa?" Yusra ta kuma maimaita mata tana sama da muryarta, ganin yadda Aisha Farida ta yi mata shiru. Idanunta na kallon ƙasa. Ƙwalla ne suka ciko kwarmin idanunta, a hankali ta motsa laɓanta za ta yi magana. Daidai Aryan na shigowa bedroom ɗin. Kallo ɗaya mai Yusra ya kau da kansa gefe tare da kallon Aisha Farida yana cewa, "Yusra, me kike faɗa mata?" Yayi maganar idanunsa na akan Yusra, wanda ita ma shi take kallo tana yin fiki-fiki da ido. Idanun Aisha ne suka fara fidda hawaye masu raɗaɗi, domin kuwa bata taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ba a rayuwarta. "Me kika faɗa mata? Sha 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 kawai. Ki wace irin mara hankali ne? Kina son saka Aisha attention ne? Ko kwakwalwarki matsala ta fara samu? Okay, let me tell you one thing. Wallahi kika yi kuskuren jefa Aisha a cikin wani hali. Halin da zan saka ki ciki sai yafi na tsanani, sai yafi nata tsanani." Kallon Aryan Yusra ta da take jin tamkar ta kashe Aisha Farida ta huta don tarin bakin cikinta da take ji da takaici. "Ya Aryan, duka abin da na ce na kuma faɗi yanzu, shin ba gaskiya ba ne? Na faɗa mata ne don tun wuri ta san inda dare ya mata." Tas Aryan ya ɗauke fuskar Yusra da mari, wanda sai da ta saki ‘yar ƙara tana kifawa tare da dafe kuncinta. "Ya Aryan, mari na fa kai."
Juyawa Aisha ta da sauri cikin matsanancin kuka mai tattare da damuwa, tana ficewa daga bedroom ɗin nata. Bata ko kallon gabanta, tafiya kawai take har ta isa falon mama, inda hankalinta ya tashi ganin hawaye daga idanun Aisha Farida. Assalamu alaikum. Salama Aslam da Sadiq ya katse su. Nawaz ne ma ya amsa masu, shi ma ba tare da ya kalle su ba. Don kuwa ganin Aisha ya masifar ɗaga masa hankali. To masu saurare, a nan za mu dakata.